Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 55. Faisal da ke zaune falonsa, wata yarinya tana masa tausa, ya miƙe da sauri. Reply ya masa da muke faruwa. Sagir ya sake masa reply da "I will tell you later. Kai dai ka yi abin da na ce because yau akwai show." Wannan tunanin ya sa shi sake sakin murmushin mugunta. Daidai lokacin HOD da kansa ya fara musu gwajin, don Daddy ne ya nemi hakan, baya so abin ya watsa har sai an tabbatar da gaskiya. Ba fata yake ba, ko da a ce Umar ba ɗansa ba ne, to baya ƙauna abin da zai sake taɓa mutuncinsa. A ɓangaren Dr. Umar kuwa, latsa wayarsa yake, amma gabaki ɗaya hankalinsa yana wajen Mira. Albarkacin Abba ne kawai ya sa shi zaman dole, bayan haka da tuni yana can tunanin mafita. Yana can yana tunanin mafita. Sai da aka je yin gwajin HOD ya dawo yana duban Daddy ya ce, "Alhaji, ina matar da aka ce ita ce mahaifiyar Sagir?" Daddy ya ce, "Ba ta nan." HOD ya ce, "Ai kuwa ita ma muna buƙatar ta." Ƙirjin Abba ne ya buga yana tunanin ya za a yi a samu Saratu. Momi kuwa hannunta na rawa ta ce, "Bari na kira ta mu ji." Saurin dakatar da ita Daddy ɗin ya ce, "Bari na kira mutanen da na tura unguwarsu mu ji ko ta dawo, don tun ɗazu suka tabbatar min da bata nan." Yana gama faɗan haka ya zaro wayarsa kafin ya kira ya ga kiran security ɗinsa da ya tura unguwar na kiransa. Ƙarisawa kara wayar sai a kunne haɗi da sallama. Security ɗin ne ya ce, "Alhaji, kuna ina ne? Mun zo gida aka sanar mana kun fita." Daddy ya ce, "Kai ɗana saka kai da na saka ka jiran waccan 'yar aikin, me ya dawo da kai gida?" Security ɗin ya ce, "Ka gafarce ni Alhaji, wallahi sai yanzu nan muka samu nasarar damƙota." Fuska sake Daddy ya ce, "Yanzu ina take?" Security ɗin ya ce, "Tana cikin mota har wannan nurse ɗin da aka mana kwatance." "Alhamdulillahi, ku zo na AKTH ku same mu a office ɗin HOD na laboratory." "Okay sir," security ɗin ya furta hakan yana kashe wayarsa. Duban sauran securities ɗin yayi ya ce, "Mu je hospital." Nan suka sake shiga wata motar yayin da Saratu da Nas suke bayan mota, an ɗaure musu hannuwa da ƙafa, bakinsu a toshe. Duk sun yi shaɓe-shaɓe da hawaye, hankalinsu a mugun tashe. Shi kuwa Daddy duban su da murmushi ya ce, "Mun gode Allah, sun kama ta, ita da nurse ɗin suna tafi." Take dukkansu suka hau hamdala, hankalinsu ya kwanta. Haka kawai Dr. Umar ɗin ya ɗan ji tashin hankali kaɗan ya ziyarce shi. What if aka tabbatar da ba shi ne ɗan nasu ba kamar yadda ake tunani? Ko kuwa idan aka gane gaskiya shine ɗan Alhaji Abdullahi, ya zai ɗauki lamarin? Take wannan tunanin ya rinjaye shi, ƙirjinsa na bugawa da sauri. Karon farko kenan da ya ji case ɗin ya shige shi. Shi kuwa Sadiq kasa zaman ofis ɗin ya ƙi yadda ko kaɗan ya yi nesa da HOD ɗin. Abinka da an zo gidansu, wato inda yake aiki, ya san kusan duk mutanen wajen. Tun da ya lura da murmushin da Sagir ɗin yake aminta da shi, shi yasa tun daga farkon ɗiban jinin su Daddy ɗin har zuwa cikin lab yana biye da HOD. HOD bai yi magana ba saboda ya san Sadiq ɗin yana aiki ne a nan shi ma. Ko da aka tuna ana buƙatar jinin Saratu, HOD damƙa wani ma'aikacin cikin lab ɗin jinin yayi akan zai je ya sanar da Daddy. Still Dr. Sadiq ɗin da bai matsa ko ina ba, ya kasa ya tsare don baya buƙatar a samu mistake ko na misƙala zarratin. Suna cikin ofis ɗin aka hankaɗa Saratu da Nas. Zuwa lokacin an cire musu ɗaurin da aka yi musu saboda kada su ja hankalin mutane a fara fuskantar abin da ke faruwa. Suna shiga ciki kuwa jikinsu ya dinga kakkarwa, especially da suka yi ido huɗu da Daddy, bare Momi da ta haɗa girar sama da ta ƙasa. Jira kawai take a tabbatar da gaskiya ta fitar da abin da ke ranta. Hajjaji kuwa tana ganin su ta kasa shiru, cikin baƙin ciki take faɗin, "Shegiya algunguma, ni da ma tun farkon zuwanki gidan nan na sam baki kwanta mini a rai ba, ashe akwai mugun nufi a ranki." Ta karasa magana tana kai wa Saratu duka a baya da iya ƙarfinta kuwa. Cije baki Saratu ta cikin azaba tana dukar da kai. Wani dukan ta kai wa Nas tana faɗin, "Mara imani da tausayi, iliminki bai amfanar da ke komai ba, wallahi jahilin kare ma ya fi ki." Ta ƙarasa magana tana bugunta a baya.
Ofisa ne ya riko Hajjaju da ta fara haukace musu, sai tumarsu take yi a baya kamar ta samu jakkai. Ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, a gama abin da ya kawo mu, daga nan sai a ɗauki hukuncin da ya dace." Hajjaji na huci ta ce, "Da ka bar ni na huce takaici na akan wannan mugayen haƙuri." Ya sake bata. Ba don taso ba kuwa ta koma ta zauna. Zaman ta ke da wuya HOD ɗin ya shigo yana tambayar wace ce matar a ciki. Na aka sake nuna masa Saratu, gabanta ya isa. Da ƙyar ya samu nasarar ɗiban jininta don gabaki ɗaya jikin Saratu ba abin da yake yi sai rawa. Ko kaɗan ta kasa haɗa ido da su, sai kyarma take yi. Hajjaj ta ce, "A hab, ai daga yadda take wannan kyarmar kowa ya san cewa wannan bakin ɗan nata ta aje mana a matsayin namu, sai ka ce aljana. Masu musayar ɗan ruwa." Sagir da yake bin Saratu wani matsiyacin kallo cikin tsawa ce, "Ke da Allah malama, ki daina yi wa mutane wannan kyarmar jikin. Na san wannan kyarmar jikin, na san wannan duk a cikin tsarin ku ne na san haɗa baki a cuce ni. Kuma wallahi shut up Sagir." Daddy ya faɗi hakan da ɗan tsawa. Take Sagir ya tsuke bakinsa yana harare harare. Sai da aka ɗauki lokaci mai tsawo kafin HOD ɗin ya nufo ofis ɗinsa, shi da Dr. Sadiq ɗin da ke manne da shi har yanzu ya ƙi barinsa don yana tsaye a kai komai akan idanunsa, yayin da can cikin zuciyarsa yake addu'a da fatan zancen Abba ya tabbata. Suna shiga kuwa Daddy ya miƙe, ƙirjinsa na harba, shi kuwa Abba murna ce ta kama shi. Yanzu dai za a yi mai kankat. Ɓangaren su Momi kuwa su ma ƙirjinsu bai daina harbawa ba, sai zabga addu'a suke, Sabna kamar ta yi kuka saboda shiga ruɗani. Kallon takardar hannunsa HOD Bala ya yi yana ƙara gyara su. Dr. Umar da ya ga haka shi ma miƙewa yana mai harɗe hannayensa ta baya, yayin da Sagir ya shiga ci gaba da kaɗa kafa yana yar dariya don ya san shi ne a sama. Sai da HOD Bala ya gama gyara su kafin ya dubi babban cikin ofisa ɗin ya ce, "Ni zan faɗa musu result ɗin ko kai ne?" Ofisa ya ce, "No, kai ke da alhakin hakan, muna jin ka." Sake gyara tsayuwarsa HOD ɗin yana bin duka ahalin da kallo kafin ya dire shi kan Sagir da yake ta girgiza kafa cikin gadara don sauke numfashi kaɗan kafin ya dubi Alhaji Abdullahi cike da girmama ce, "Alhaji, sai dai ku yi haƙuri." Alhaji Abdullahi ya ce, "Haƙuri kamar yaya?" HOD ya ce, "A bisa wannan binciken da na gano gaskiya, kafin na ce komai, ina mai ba dukkaninku haƙuri, ciki har da kai Umar." A ruɗe Abba ya ce, "Kai likita, me kake nufi?" Alhaji Abdullahi kuwa kasa motsi yayi. Momi ko cewa take, "Me ya sanya zaka ce shi? Me kake nufi?" Ta faɗi hakan ita ma bakinta na rawa. Umar da ya ji zancen kuwa tuni ya ji wata irin zufa ta keto masa ta goshi, hakan ya sa shi nufin ficewa a ofis ɗin. Da sauri shi ma HOD ɗin da sauri ya damƙo hannunsa kafin ya yi magana Sagir ya fashe da wata irin dariyar keta. Faɗi yake, "Habawa, wa ya gaya maka Barna gabas take? Ai wallahi duk makircin ka Umar a bayana kake, ƙarya ne da raina, ƙarya ne da raina ka zo ka ce Daddy ubanka ne, ha ha ha, amma dai an ji kunya wallahi." Ya faɗa hakan yana ƙara wayarsa a kunne. Bugu ɗaya Faisal ya ɗauka. Sagi ya ce, "Ku fito daga inda kuka ɓuya dan yanzu nan za a fara show." Gaba ɗaya mutanen ofis ɗin hankalinsu a tashe yake, har dai Abba da ya kasa nutsuwa. A zuciya Sadiq ya cakumo wuyan HOD ɗin cikin matuƙar ɓacin rai ya ce, "Kada ka raina mutane hankali, ka sanar da mu direct abin da ake ciki, ba wai ka tsaya mana direct indirectly ba." Hannun HOD ɗin na bisa hannun Umar da ya damƙe gefe guda na kokowa da rikon da Sadiq ya yi masa, ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri, ni fa har yanzu ba ku ji na ce ga abin da yake a rubuce ba. Haƙuri fa kawai na ce ku yi." Ofisa ne ya zo ya janye Sadiq ɗin yana duban HOD ɗin ya ce, "Ka san wannan case ɗin babba ne, amma kana ja musu rai. Ka faɗa mana me result ɗin ya nuna, idan ya so daga baya ka ba wanda ka so haƙurin." Gyara kwalar laptop ɗin shi yayi HOD ɗin yayi kafin ya ce, "Ku gafarce ni." Nan ya dubi takardar hannunsa zai fara magana kenan masu ɗaukar rahoto na gidan rediyo da TV har sun hallara a wajen. Kowa da abin ɗaukarsa sai faɗowa ofis ɗin ake. Sam hankalin su Daddy ɗin bai kai kansu ba, shi kansa HOD ɗin bai kula da su ba don ya tsorata da reaction ɗin ahalin. Don haka a gurguje ya fara faɗin, "A bisa diba da ƙwayoyin halittar ku da muka yi a duka ɓangarorin biyu, cikin hukuncin Allah ya tabbatar mana da cewa Dr. Umar, wanda aka fi sani da Dr. Umar Salis, shine nan asalin jinin Alhaji Abdullahi Umar Mai Fata.
Yayin da shi kuma Sagir, wanda a da ake ganin shine Sagir Abdullahi Umar Mai Fata, asalin iyayensa su ne Saratu 'yar aikin gidan Alhaji Abdullahi da Malam Sale. Murna ce ta karaɗe mutanen ofis ɗin, sai hamdala suke. Shi kansa Umar bai san me yasa ya ji zuciyarsa ta yi sanyi ba. Oga Sagir fa tun daga ambatan Umar na farko ya shiga shock, ya yi suman zaune, bakinsa a hangame, ga baki ɗaya baya iya fahimta abin da ke faruwa. Kuma Faisal da ya ji abin da ya girgiza masa tunani, ƙoƙarin dakatar da 'yan jaridar da suke ta ɗauka suke, amma ina, sun samu new topic of discussion. Kowa Allah Allah yake zanta da ɗaya daga cikin mutanen wajen. Sai a lokacin hankalin Daddy ɗin ya koma kansu, da mamaki yake tunanin wa ya turo su kuma. Sadiq kuwa rungume Umar ɗin yayi, bakinsa ya ƙi rufuwa saboda murna. Faɗi yake, "Alhamdulillahi." Dan murmushi Umar ɗin yayi, shi ma ya rungume shi ta baya. Kowa fara'a ce fal a fuskarsa. Duk 'yan jaridun sun cika su da tambaya. Hajjaju da murna ta ishe ta, ta yi gaba tana ba su amsa. Wani ɗan jarida ne ce, "Baba, ko za ki iya faɗa mana yadda abin nan ya faru?" Hajjaji bakinta a washe tana goge busasshen hawayenta, ta ce, "Kai dai bari bari ɗan nan, wallahi duniya ta lalace. Kaga waccan munafukar matar?" Ta nuna Saratu da kanta ke ƙasa, jikinta ya jike jagab da gumi. Nan kuwa aka hasko ta ita da Nas. Hajjaj ta ci gaba da faɗin, "Ita ce nan 'yar aikin gidan nan da tamu, munafukar mata. Muna tare da ita shekara fiye da 30, ashe cin dunduniyar mu take yi, tana mana zagon ƙasa. Allah ya isa, ba mu yafe miki ba." Ta ƙarasa magana tana matse ƙwallon takaici, ta ce, "Yaron nan Umaru ta rene shi cikin azabar rayuwa da kunci har gaba da abadan, har gaba da abadan abada. Ba za mu taɓa yafe mata ba, muguwar marar tausayi ce." Nan fa da yawan mutanen wajen suka cika da alhini, ana ci gaba da ɗaukar su. Masu da marar wajen ne suka so ƙeyar Saratu da Nas gaba. Daidai lokacin Sagir ya yi firgigit daga dogon suman zaunin da ya yi dalilin girgiza shi da Faisal ya yi. A zabure ya miƙe, san bai lura da 'yan jaridar ba, ya nufi gaban HOD Bala zai cakumar masa wuya, ofisa ya riƙo shi. Sai kwacewa yake yana turjewa, faɗi yake yi, "Ƙur'ani ban yadda ba, idan na yadda da wannan batun shege nake kai, ƙarya ne ma wallahi, biyansa suka yi." Ofisa da ya riƙe shi ya ce, "Kana gani fa, a gabanka aka ɗebi jinin kowa, yana nan har result ɗin ya fito, to kuma wane irin shaida kake so bayan wannan?" Sagira ce, "Da Allah sake ni, kai ma biyan ka akai." Baki hangame ofisa ya bi Sagir da kallo ya ce, "Tsakanin kai da Umar, waye ya je har ma'aikatar mu ya kawo mu nan?" Sagir da ya zama kamar zararre saboda ɗimbin takaici ya ce, "Dama can kun shirya hakan, shi ya sanya ma kuka biyo ni, don haka wallahi ba zan laminta ba, sai na haɗa muku jini da majina." Ya faɗa hakan yana yin wajen HOD ɗin. Da sauri ofisa ya sa sauran mutanen nasa suka kama Sagir. Take suka maka masa ankwa, shi ma suna turo shi waje. Abba da ke can gefe ba abin da fuskarsa take sai ambaliyar hawaye. Idan sa na dama na kwararar da hawayen farin cikin shahadar da ya bayyanar da gaskiya, yayin da ɗayan idan nasa na hagu ke malalar zafafan hawayen bakin cikin halin da ya ga gudan jininsa ya shiga a dalilin bakar asha na Saratu. Dukkansu ta saƙeyarsa aka yi gaba har zuwa waje, nan suka tarar da mutane jingim. Gabaki ɗaya hospital ɗin ya ruɗe da jin al'ajabi, shi yasa ko ta ina bullowa ake ana ganewa ido. Hatta majinyatan da suke jin ƙwarin jikinsu ba a bar su a baya ba. Nan aka fara cincirin danganewa idanu, har daga waje ma shigowa ake. Labari har ya fara bazawa ko ina, especially gidan TV da suke watsa abin a daidai lokacin. Kan Saratu na ƙasa, amma saboda zungurinta da ake saida ya sa ta ɗago, kowa nan ya shaida fuskarta, azzalumar matar da ta yi wannan ɗanyen aikin da ita kanta nurse ɗin. Sagir kuwa banda harbe-harbe babu abin da yake sai dura a shirye ke yi yana surfa zagi, hatta Daddy ma cewa yayi biyan sa aka yi. Abu da ya ɓaci yayin da ɓangaren su Umar ɗin ya kasance duhu ya yaye, haske ya bayyana. Kyamara kuwa ta yi aiki, domin kuwa duk inda ka juya flash kake gani, hatta masu manyan wayoyi ba a bar su a baya ba. Take wasu suka fara uploading, ana ɗorawa a kafafen sada zumunta labari da ɗumi-ɗuminsa.
To, 'yan YouTube sun samu abin da suke so kenan. A can ɓangaren Mira kuwa, tun bayan da suka gama magana da dadinta, ta lumshe idanunta, take bacci ya awon gaba da ita. Abinka da dama tun daren jiya ba ta yi bacci ba. Ko da suka isa Adamawa lokacin la'asar ta yi, suna sauka Dad ya hango Ahmad, wato jikan Inna Fure, kanwar kakan Mira kenan ta wajen Umma. Da fara'arsa Daddy ya yi nuni da Ahmad ɗin da ko kaɗan bai hango su ba. Ya ce, "Yauwa Amira, kin ga Ahmad can ya zo ɗaukar mu." Kallon inda Dad ɗin yake nuna mata tai, daidai lokacin kuwa Ahmad ɗin ya ɗago kansa. Yana ganin Dad ya taho da saurinsa da murnarsa shi ma. Musabaha suka yi da Dad ɗin cikin fara'a. Ahmad ya kalli Mira ya ce, "Sister, barka da zuwa Adamawa." Dan murmushi Miran tai kafin ta ce, "Ina wuni, lafiya alhamdulillah." Ahmad ya furta hakan yana karɓar trolley ɗin wajenta. Sun fara tafiya kenan Ahmad ya ci gaba da faɗan, "Amma dai Dad, bata taɓa zuwa Adamawa ba ko?" Dad yana ɗan murmushinsa ya ce, "Ta zo mana, amma lokacin tana ƙarama." Ahmad ya ce, "Yauwa, ko da na ji, dan ban taɓa ganin ta ba." Ya ƙara magana yana sake waiga haka gefen da Mira ɗin take tafiya a slow kamar wacce kwai ya fashe mawa a ciki. To, masu sauraro, duka ina ga da wannan abin farin cikin da ya faru nike ganin ya kamata in dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake muku fatan alkhairi.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma.